Maganar da ake ta yi ta yanzu akan wannan VAT, mutanenmu na arewa sun yunkuro, haka ake so. Amma bayan fa tsaro ba abin da ya haifar da matsala al'umma kamar mai. Kiri-kiri muna da wuraren da aka tabbatar da man nan har ma an kaddamar, amma duka wuraren nan babu wanda muka dage a lamburan sai sun tabbata saboda alfanun su.
Kowa yana ji a jikinsa daga sama har ƙasa. Shugaban ƙasa an gaza ta kowane ɓangare, ƙasa ba tsaro, ga al'umma suna cikin halin ƙaƙa na kayi, ga yunwa, ga fatara, ga talauci yayi wa mutane yawa. In kuma ka sako ƙasa ba su da komai. Don haka daga sama har ƙasa PDP ce sak.
Mamaki nake na waɗanda suke nuna wa Kawu yatsa a cikin jam'iyyar mai kayan gwari. Yanzu shi in ka duba madugun nasu, yawa Musa Sanata, yawa Musa Gwadabe, yawa Dr. Abubakar Rimi, shi ba a ce ma wani abu ba. Sannan ku dinga ɓaɓatu Kwankwasiya, kowa ya santa, wallahi ƙungiya ce ta azabtar da mutane. Duk wanda ka gan shi a Kwankwasiya ya zauna, shi kansa ya san ɗanɗana kuɗinsa yake.
Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yarda shi ɗan dattawa ne, domin biyayyar da kake wa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yarda jagoranka ne, kuma ka yarda jagora ne na ɗagawa a nuna shi a idon duniya.
Malam Ibrahim Khalil, duk sanda zaka zo gidan rediyo ka yi wa mutane bayanin irin rigar da ka sa a rana, domin kai ka fito ka ce a lokacin Malam Ibrahim Shekarau baka taɓa neman wani abu na ci gaban al'umma an yi minti 60 bai maka abu ba. Ko dai kana so ka gaya wa duniya cewa abin da ka faɗa a baya bambaɗanci ne, saboda yanzu Malam Ibrahim Shekarau gwamnati ba ta hannunsa?
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunana Abbas Salis Soron Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Majalisar Dattawa ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da sauke shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗanladi Umar daga shugabantar kotun ɗa'ar ma'aikatan sakamakon samunsa da laifin rashin ɗa'a gami da sakaci da aiki da ta ce yana yi. Majalisar dai ta cimma wannan matsaya ne a yayin zaman da ta yi a wannan rana ta Laraba, bayan aminta da wani ƙuduri da shugaban masu rinjaye na zauren, Sanata Michael Opeyemi Bamidele na jam'iyyar APC daga jihar Ekiti ya gabatar mata, wanda ya buga misali da sashi na 157 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, wanda ya baiwa majalisar ikon sauke shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatan daga kujerarsa idan har aka same shi da makamancin wannan laifi, inda kuma nan take 2 bisa 3 na mambobin zauren suka amince da sauke Ɗanladi Umar ɗin, ba kuma tare da ɓata lokaci ba suka maye gurbinsa da Mr. Abdullahi Usman Bello, wanda shi zai ci gaba da jagorantar kotun ɗa'ar ma'aikatan a yanzu. An daɗe dai ana kallon hadarin kaji tsakanin majalisar dattawan da shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatan Ɗanladi Umar, tun bayan tuhume-tuhumen da kotun tasa ta yi wa tsohon shugaban majalisar dattawan ta takwas Bukola Saraki kan wasu zarge-zarge da ke da nasaba da badakalar kuɗaɗe, wanda ya haifar da cece kuce gami da rabuwar kawunan mambobin zauren a lokacin. Wanda kuma hakan ke zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar yawu game da ƙudurin dokar harajin nan ta VAT da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar wa majalisun ƙasa, wanda arewawa ke ganin su za ta sha basilla ta fuskar samun kuɗaɗen shiga da ake rabawa tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya. Al'amarin da masharhanta irin su Muktar Salisu ke ganin ba wai iya wannan dokar ce kaɗai ya kamata 'yan arewan su fi mai.
Mai da hankali a kai a yanzu ba.
Maganar da ake ta yi ta yanzu akan wannan BAT, mutanenmu na arewa sun yunkuro, haka ake so, amma ba wannan ne ma kaɗai ba. Bayan fa tsaro ba abin da ya haifar da matsala al'umma kamar mai. Ƙiri-ƙiri muna da wuraren da aka tabbatar da man nan, har ma an kaddamar ɗaya a Bauchi, ɗaya a kuma Nasarawa, amma duka wuraren nan babu wanda muka dage a lambaran sai sun tabbata, ba don kuma ba saboda alfanun su. Na farko, samar da ayyukan yi; na biyu, samar da masana'antu; na uku, tserar da mu daga nisan duniya da ake kawo mana mai. Man nan in yana kusa da mu ba mu san iya abin da zai biyo baya ba, amma muka kwammace mu haƙura mu zauna muna zuba waɗansu ido, sai dai a je a kawo man nan daga wani nisan duniya. Wani man kafin a kawo shi na Najeriya wanda za a je a siyo akalla sama da kilomita 10,000, alhalin mu ga mu nan duka duka bai kai kilomita nawa ne daga Bauchi zuwa nan.
Amma abin da ya shafi haƙar mai ya kamata a mai da hankali, ko kuma matatu a samar da wasu, shine zai kawo ƙarshen wannan matsala.
Ai samar da waɗansu, ko da ba gwamnati za su ba, za a kirawo 'yan kasuwa na wata duniya za su zo su sa kuɗin su don mu samu sauƙi mu ma, amma mun kwamace mu je a siyo. Na farko, dala da ya kamata a baza ta a Najeriya ta yi yawa, a'a, ita za a dunkule a je a siyo man nan. Kuma kai ka san ƙasashen Turawa da suke da tarin haraje-haraje na mai, idan ya taho a sa jirgi nawa ake biya mai don kuɗin zuwa da dawowa za a yi. Idan ya zo ma Najeriya, ka duba yadda ake ɗauko man nan a motoci daga Lagos zuwa Kano misali, kilomita wajen 1,000 da wani abu, ko daga Warri haka ma. Wanda iya yaudarar kan muna cewa wai haka za mu samu mai da sauƙi. Ta yaya Nijar a kankan lokaci suka samar da nasu, gashi nan tattalin arzikin su ya fara canzawa.
Alhaji Muktar Salisu kenan, guda cikin masharhanta a wannan jiha. To daga wannan mu je ga tallafin da shugaban hukumar kula da nagartar ayyuka na ƙasa Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya sauke wa ƙungiyoyi gami da mabiya jam'iyyarsu ta APC domin rage musu raɗaɗin wannan rayuwa da ake fuskanta. Har ma yayin taron muka jiyo Dr. Baffan na wani ƙarin haske game da turka-turkar da ake yi na saɓatta juyattan mukamin da aka samu a jam'iyyar tasu ta APC.
Minista Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo yana nasa ko ina ba inda bai shiga ba kan ina ne makomar Babba Babba da Gundi. Kuma wanda bai sani ba, ni a siyasa in ana cewa ubangida, Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo shine ubangida na. Shi ya fara tsaye da ni takara ta kansila tun APP har muka zo har yau, ni kuma ci gaba da tallafa ta. Shi yasa duk wani matsayi da taka ba zan kasa gode masa, in girmama shi, in faɗi matsayina tare da shi. To jama'a, mun samu kai a ɗan wani tsari na rashin jin daɗi a cikin tafiya ta jam'iyya, amma ni ba abin da zai kai ni shiga wata rigima da wani mutum a cikin harkar tafiyar mu ta jam'iyyar APC a yau. Domin yau a Kano, ko kai makiyin Barau ne ko kai makiyin Abba ne, wa'annan mutum biyu da ba mu da su a Kano, wallahi da jam'iyyar babu ita. Kujerar Baba Ganduje garkuwa ta mana, amma hidima da wahala ta jam'iyya, duk wanda yake kishin jam'iyya sai ya gode wa Abba Bichi, sai ya gode wa Barau Jibrin. Kuma a wannan gaba da ake, duk mutumin da ya samu matsayi inda yana son mutane, to haɗin kai ne ya buƙace mu mu haɗa kai a taimaki mutane da suke ƙasa. In ka ji ana neman a yi rigima, a haɗa rigima ne kawai a ƙi taimakon 'yan jam'iyya, kowa ya ja wannan ya ce wancan muƙiyi ne, wancan muƙiyi ne. Ya ɗan jam'iyyar da kuka yi wahala da shi zai zama muƙi?
Rufe bakin Dakta Baffa Babba Ɗan Agundin babu daɗewa sai muka jiyo guda cikin 'yan ƙungiyoyin da suka rabauta da wannan tagomashi nasa, Hajiya Hajara Khalid, na waɗannan kalamai.
Mai girma DG da Tababa Babba Dan Agundi, duk abin da kaga yayi daga gidansu ya ɗauko, kusan in ce gadon gidansu ne alkhairi. Sarar Baffa ne idan ya ga ya samu dama ya taimaki na ƙasa. Ƴan uwana ƴan social media da ƴan media, mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bamu ɗa guda ɗaya tankar da dubu a jihar Kano, wanda ya san mutuncin mu, ya san mutuncin sana'ar mu, yake kuma kare mutuncin mu da mutuncin jam'iyyar mu. Mai girma babban darakta, wannan kujera da ka samu ba naka ba ne, kujera ne namu na 'yan jam'iyya wanda ake masa ikirari da romo, kuma romon nan ya iso, ana karɓan alkhairi da ikon Allah. Mai girma babban darakta, kalmar da kai na kake so ka zo ka gan mu ka gode mana, ka yaba mana akan tiritiri da muke yi akan harkar jam'iyya, ka ƙarfafa mana gwiwa. Sakamakon tun da aka yi wasu abubuwa wanda ba mu muka yi nasara ba, duk mutumin da yake harkar social media da ɗan media, da ruwan ciki ake jan aka ce wai na rijiya. Amma ga shi yau Allah subhanahu wata'ala ya baka dama a ɗan ƙanƙanin lokaci ka kira 'yan social media ka ƙarfafa mana gwiwa akan tallan da muke wa jam'iyya. Ba ko shakka, mai girma Baffa Babba Dan Agundi.
Dare rana ka kirawo 'yan midiya ko 'yan social media, wallahi in ka ce mu kwana akan wannan harkar, da ikon Allah ba za mu baka kunya ba.
Kalaman godiyar da Hajiya Hajara Khalid guda cikin 'yan gwagwarmayar ke yi sun zo ne a yayin da shi ma Sani Dumus duka daga jam'iyyar ta APC ke shaida wani tagomashi da ya ce shi ma nasu gwanin M Nasir Ja'oji ya sake sauke musu.
A madadin Ja'oji Organization ta mai girma M Nasir Ja'oji, muna taya al'ummar jihar Kano godiya da ira wannan gagarumin taimako da ya bayar wa ƙungiyoyin matasa na jihar Kano gabaki ɗaya. Ba abin da zamu ce wa Allah subhanahu wataala sai godiya matuƙa da gaske. M Nasir Ja'oji yayi abin da ya dace domin rage raɗaɗin al'umma. Ya ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 88 don ganin cewa an taimaki matasa, musamman na jam'iyyar APC na faɗin jihar Kano baki ɗaya.
Wasu na ganin cewa yana waɗannan abubuwa ne domin wata buƙata tashi ta siyasa a nan gaba.
Duk wanda yake harkar siyasa dama yana da buƙata, to amma kawai dai mu yanzu bamu ce ga buƙatar mu ba, kawai jira muke duk abin da Allah ya wa Ja'oji shine daidai mu a gurin mu. Ba ma magana cewa muna son kaza, muna son kaza, kawai abin da Allah ya zaba masa shine daidai a gurinsa, kuma mu ma a gurin mu shine daidai. Don haka magana buƙata wannan wani abu ne, in Allah ya kawo lokacin buƙata ta fito sarari wadda Allah ya nufe shi a yi, to wannan sai kaga kuma mun dafa.
Kusan ba a jiyo muryoyin mutane da dama suna yabo akan wannan ba. Ai ya cewa saboda ka amfana ne ka shigo kake magana akai?
Ni nake magana da yawunsa, don haka tunda na buɗe gidan ka saurara, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah za ka ji masu biyowa suna godiya waɗanda suka amfana da tsarin. Ba wai ni kaɗai ba, ni din ina magana da yawunsa ne, don duk abin da yayi na alkhairi mu muke fara faɗa kafin al'umma su zo su biyo sawu.
Ko da mabiya jam'iyyar APC irin su Sani Dumus ke bayyana hakan, daga jam'iyyar PDP ma Muhammad Abdulsalam ɗan Hajiya ne ya shigo yana jinjina wa jagoransu Alhaji Yahaya Umar Bagobiri biyo bayan ɗawainiyar da ya ce shi ma yana yi da mabiya jam'iyyar ta PDP.
Jagoran mu Alhaji Yahaya Bagobiri, irin tiritiri da yake da yan jam'iyya da kuma taimako da yake ta kowane ɓangare, shine na zo in masa godiya. Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ɗaukaka shi, Allah albarkaci rayuwarsa. Kuma muna neman al'umma kowa ya karkaɗa ƙuri'arsa, mu jira 2027, daga sama har ƙasa za mu PDP sak insha Allah.
To amma kun gama haɗin ke barakar da ake cewar akwai tsakanin ku da waɗanda suke jin ba su gamsu da zaɓen da aka yi.
Babu wata baraka, ɗan abu ne dai, kuma ɗan adam ajizi ne, yakan iya daidai kan iya kuskure, komai zai wuce.
Amma ai ka jira ku gama kafin ka fara tunanin cewar jam'iyyar PDP ce za ta kai labari a zaɓe.
A in Allah sa daga alamar nasara kowa yana ji a jikinsa daga sama har ƙasa. Shugaban ƙasa an gaza ta kowane ɓangare, ƙasa ba tsaro, ga al'umma suna cikin halin ƙaƙa na kai, ga yunwa, ga fatara, ga talauci yayi wa mutane yawa. In kuma ka sako ƙasa ba su da komai. Don haka muke neman al'umma 2027 daga sama har ƙasa PDP ce sa. Kuma muna neman dukkan al'umma su ci gaba da haƙuri, 'yan jam'iyya, in Allah sa da komai zai daidai.
Wace hanya kuka ɗauka da kake tunanin komai zai daidai?
Akwai hanya dodar tunda mutane suna ji a jikinsu daga sama har ƙasa, ita ce babbar hanya.
Madashi Muhammad Abdulsalamu ɗan Hajiya kenan daga jam'iyyar PDP. To gabanin mu je ga rawar ganin da wakilai ke ci gaba da takawa al'ummar da suke wakilta. Bari mu ɗauki kalaman matashi Nasir Zob Fage wanda ke bayyana godiya ga jagororinsu bisa tabbatar musu da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Abdullahi Gali Basab da ya ce sun yi.
Muna wa Allah godiya, jagororin NNPP godiya, musamman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, irin jajircewa da suka yi akan jajirtaccen wannan bawan Allah, ciyaman na karamar hukumar Kumbotso Abdullahi Gali Vasaf. Wannan mutum saboda tsabar jajircewarsa yana zuwa ya ziyarci asibitoci, ya je ya ba da tallafi, ya zo ya tabbatar da ilimi kyauta ya dole kuma a karamar hukumar Kumbotso. Sannan ya je yake rarraba littattafai a makarantu a karamar hukumar Kumbotso. Kuma muna jan hankalinsa ya duba irin su Abdullahi na Mama.
Kafin ka je ga jan hankali, amma kana ji waɗanda suka shiga kotu da su suka ce an rantsar da shi ne ba bisa ka'ida ba.
To ita kotu ita ce alƙalin kowa, kuma an rantsar da wannan bawan Allah. Mu abin da muke nuna musu ma su taho a yi tafiyar nan tare da su in har ci gaban Kumbotso ne a gaban su. Mutumin nan fa saboda jajirtacce ne, ka duba ka ga irin waɗanda yake tare da su, irin su Abdullahi na Mama, irin su Murtala Easy, su ne ba dare ba rana suke jajircewa da dukiyoyinsu da lokutansu suke taimakon wannan tafiya. Shine muke jan hankalin sa ma ya dubi waɗannan mutane da yake tare da su, ya taimaki Kumbotso da al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Wannan shine abin da muke haskawa.
Ba wai Nasiru Zob Fage ne kaɗai ke jinjina wa jagororin nasu ba, shi ma Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya cewa yake hirar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a baya-bayan nan ta tabbatar da cikarsa na gwarzo da suke ta faɗi.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan talakawa, gwamnan da ya kawo ƙarshen butulci a jihar Kano, domin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yarda shi ɗan dattawa ne, domin biyayyar da kake wa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yarda jagoranka ne, kuma ka yarda jagora ne na ɗagawa a nuna shi a idon duniya. To mai girma gwamna, duk ɗan jihar Kano ka faranta masa rai ranar da kai hira ta awa 2.5 ka faɗi waye Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya riko da hannunka da kuma hidima da abubuwa da kai a bikin yar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Duk da wannan yaba masa da kake, wasu suna ganin cewar biyayyar da yake shi sa baya iya aiwatar da ayyukan da ya kamata, musamman alƙawarin da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano.
Abu Alaji, asibitoci, tituna, makarantu, taimakon al'umma, haskaka birnin jihar Kano. Waye gwamnan da a ƙasa da shekara ɗaya ya abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke? Kuma dole na yi jinjina ta musamman da zakwakuran mutane masoya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf na gaskiya, Umar Faruk Sufi, Allah ya saka ma da alkhairi, da kuma Alhaji Ibrahim Garo Shaunukan Bangon Kano ta Arewa, da kuma Bello Sule Garo. Allah ya ubangiji ya riko da hannunku, musamman Umar Faruk Sufi, inda ta ko'ina kan tsaya kai da fata wajen kare mutuncin Kwankwasiya da Kwankwasiya da kuma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
To amma fa ficewar Habibu Indabawa mai yangu-yangun babu daɗewa, sai gashi kuma Abdullahi Mai Kana Zara ya shigo da hanzarinsa kan yanayin kamun ludayin gwamnatin tasu ta Kwankwasiya da ya ce ta gaza wajen sauke nauyin da al'umma suka sanya mata.
Idan ka je irin su Gombe, Bauchi, irin su Katsina, hatta nan Zamfara da Sokoto wanda suke da ƙarancin zaman lafiya ma, akwai ayyuka wanda za ka nuna wanda suka yanke kyalle wanda al'ummar su za su yi alfahari da shi. Amma mu a nan Kano sai kaico da jaje. Yanzu ka tafi ɓangaren lafiya da kullum ake tada jijiyoyin wuya, ake magana wani kwamishina ya kula da lafiya, lafiya ta samu a jihar Kano. Ka je asibitoci sai kai wa mutane kuka, hatta kayayyakin haihuwa da ake kaiwa, pre-maternity da ake faɗa, babu shi idan ka so.
Amma wani asibiti ne ka je babu irin waɗannan?
Haihuwa. Yo ai da asibitin kusa da ni zan yi Sasunusi. Ka je sai ka jajanta wa talaka. Bangaren ilimi, yara a zaune, abubuwa sun koma baya. Kullum muna faɗa ruwan nan babu shi, babu shi, kowa ya zama ɗan garuwa, mata da maza. Ka tafi Ƙofar Na Isa cikin gari, kwata babu ruwa, Mandawari.
Duk amma baka jin irin ƙoƙarin da gwamnati take yi a gyara matsalolin da suka haifar da wannan?
Ai duk da miliyoyin kuɗi da suka faɗa suna kashewa a ruwa, yau ina ruwan ike? Babu ruwa a bas. Ni ne ganau 200, 250, 150 haka ake sayarwa. Al'ummar jihar Kano, wannan gwamnati haka za ta ƙare, bata san daga inda take ba, ba san ina za ta ba, domin shi alhaki QQ tun da aka rushe filin Idi, ina ma maganan mutanen Salanta wadda ko ta ce aje a sallame su? Babu yanda za a samu nutsuwa, domin an yi rushe-rushe, an ce kowa bai isa ba, kuma daman da inda da gobe saurin zuwa, kuma kowa daɗe zai ga da ɗauga munan gaku.
Abdullahi Mai Kano Zara kenan, shugaban ƙungiyar Nasarawa an samu mafita. To da muka waiwai rawar ganin da wakilan al'umma ke ci gaba da takawa, za mu fara ne da tsokacin da Alhassan Gwammaja ya shigo yana yi. Biyo bayan wani yunkuri da ya ce mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibril ya sake yi domin inganta tsaron lafiyar al'ummar wannan jiha.
Sanata Barau Jibrin, saboda muhimmancin tsaro a gurinsa, ya ce da kansa zai zo domin a bawa jami'an tsaro na Kano ta Arewa mashina, saboda dubban mashina za a rabawa ma'aikata na tsaro, musamman 'yan sanda, civil defense, kai har ma da 'yan vigilant. Sanata Barau Jibrin harkar tsaro da ma dukkanin harkar da ta shafi al'umma a zuciyarsa take. Bayan an gama da wannan na Kano ta Arewa, to za a tsallako Kano ta Tsakiya su ma a yi. Bayan an kammala da Kano ta Tsakiya, za a tsallaka Kano ta Kudu. Bayan an gama gurguzun 'yan jam'iyya, su ma za su rabauta da mashina sama da 300,000 da wani abu, sannan za su rabauta da mota sama da 70 da wani abu. Dole mu mai alfahari da wannan sanatan, domin duk abin da ake yi a wakilci Sanata Barau Jibrin ya yi. To ba abin da za mu ce, DSP sanata ya fi da mu kunya, mu 'yan jihar Kano kuma mu 'yan gidan Sanata Barau Jibrin, domin wallahi ba inda ba za mu yi alfahari da Sanata Barau Jibrin ba, domin duk inda ake wakilci Sanata Barau Jibrin ya kai wannan wakilcin, ko da ku a Majalisar Ɗinkin Duniya ne.
Kalaman jinjina wa salon wakilcin da Sanata Barau Jibril ke yi da Alasan Gwammaja ke shaidawa sun zo ne a yayin da shi ma sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ke samun yabo daga bakin shugaban jam'iyyarsu ta NNPP na jiha, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa, biyo bayan inganta ilimin marayu da ya ce yana yi.
Ko a lahira wannan akwai sakamako kyakkyawa, kuma insha Allah duniya ma za ta ƙara kyau, saboda wani bagire ne na ilimin da yake da alaƙa na fasaha sadarwa wanda duka duniya shi take yayi. Kuma aka ɗauko 'ya'yan da ba su da iyaye marayu, aka ɗauko wannan maɗuɗan kuɗi saboda naira miliyan 30 da wani abu cewa a biya musu registration su karatu, kuma yara ƙanana 'yan shekara 7, 8, 9, 10. Ko shakka babu wannan shine ake kira jihadi. Muna gode masa ƙwarai da gaske, kuma wannan shine aƙidar tsarin Kwankwasiya ta Madugu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma wannan shine aikin da mai girma Injiniya Abba Gida Gida yake yi, wanda kowa ya gani. Yanzu ma ya haura limit ɗin UNICEF na standard na budget a harkar ilimi, bana ma ya mai da shi 31. Wannan ya nuna cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Gida Gida, Abba zama daram da kau, yan jam'iyyar nan suna koyi da kai, domin ga sanata wanda ya ɗauko ilimi na kimiyyar sadarwa kimanin yara sama da guda 30 da wani abu, kuma an ce wannan aiki na koyarwa akwai ciyarwa ma a cikinsa. Muna gode ma mai girma sanata, Allah ya saka da alheri.
To amma fa Honorable Hashimu Suleiman Dungura wannan yabo ga sanatan Kano ta tsakiyar Fa'isa na hanga, a yayin da shi kuma Mustapha Bala Barau Zango daga jam'iyyar APC ke mamakin yadda ya ce 'yan jam'iyyar NNPP na nuna wa sanatan kudancin jiha Kawu Sumaila yatsa a siyasance.
In ka duba madugun nasu, yau Musa sanata, yau Musa Gwadabe, yawa Dr. Abubakar Rimi, shi ba a ce ma wani abu ba. Sannan ku dinga babatu Kwankwasiya, kowa ya santa, wallahi ƙungiya ce ta azabtar da mutane. Duk wanda ka ganshi a Kwankwasiya ya zauna, shi kansa ya san ɗanɗana kuɗin sa yake. Kira ga Kata Madobi, kai har yanzu an ana magana butulci, kai magana kai da kai Musa Ilyas Kwankwaso butulci me bai yi ma ba? Amma riga, amma wando, amma hula, ka duk wani abu da kake takama da shi lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka samu. Saboda haka Kawu iya nan insha Allahu, Kawu kafin Allah ne, babu wani wanda ya isa ija da shi.
Kana maganar batulci, idan da batulci me yasa Kawu ya zo wajen su kuma har ya samu nasara?
Shi ya kawo wa jam'iyya mai kayan gwari mulki. Dalili ba daban shi ba kaɗai bai kuru'unsa, wallahi ba za su ci mulki ba, kuma ko a kotun shi ya ba su dama aka taimake su.
Amma kakka manta shekarar 2015 Kawun yana APC kuma NNPP suka yi kirarin sun ci zaɓe aka murɗe musu.
Ai wannan wani yanayi ne, amma ina so in tabbatar ma da cewa Kawu shine jigon jam'iyyar NPP. Wallahi duk jam'iyyar da ta rasa Kawu ta yi asara. Daga yau ni ne ciyaman Kawu is coming. Sai mun yi wa wa'annan mutane yan Kwankwasiya raga-raga a jihar Kano, domin ƙungiya ce wadda ba wani abu da suke al'ummar jihar Kano sai lalata Kano da suka yi.
Kawun is coming, ina yake coming din?
Lokaci zai tabbatar, amma ina mai tabbatar ma jam'iyya mai kayan gwari sun gama.
Wannan ƙalubale da Mustapha Bala Barau Zango ke yi wa 'yan jam'iyyar NNPP ya zo ne a gabar da shi kuma Aliyu Fillo Daba daga jam'iyyar NNPP ke nusar da tsohon wakilinsu na tarayya cewa tuni fa suka yi masa ritaya a siyasance a yankinsu na Dawakin Kudu da Warawa.
Wannan tsohon dan majalisa mai kamanta a majalisar tarayya shekara 8 ka amfana baka amfanar da kowa ba. Ya kamata wannan tsohon dan majalisa ya haƙura, mun riga mun masa baki, mu kuma dama bakin mu muka riga muka yi maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai da mulkin Dawakin Kudu da Warawa sai dai ka gani ana yi. Kai kamsila a mazaɓar Dawaki ma naji yan mazaɓar Dawaki sun ce wallahi ba za su zaɓe ka ba. Aisha Tamburawa, karki yadda da wannan mutumin tunda kin san shi, in ya faɗi magana 100 ba zai cika ko ɗaya ba. Aisha Tamburawa, kin riƙe mukami na kamsiliya kin yi wata 6 kin amfana. Abba Gida Gida ya muke tsaye yau gashi ke ce kamsila mai gafaka, amma wai ya zo yana wani wai zaro ido, wai har yana wani ɗaukar hoto da ke. Aisha Tambura iya gaya miki wai ɗan siyasa ne. Ai na san siyasa, mun gaya masa mun masa ritaya a siyasar Dawakin Kudu da Warawa, dole ne ya koma tallar ruwanka. Mai gidan ruwa ka tafi kenan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Saboda haka mu ba mazaɓar Dabar Kwari yanzu matsatsalin mu yawa ne da su, ba za su faɗi a gidan rediyo ba, sai dai mu ambaci wasu mutane matasa irin su Abdulkarim bin Zakariya Yaɗiya, akwai irin su Alhaji Abdulkarim Baban Lami Daba, akwai dattawa irin su Halilu Mai Zuma. Wannan mutanen yaƙin da suke a Kwankwasiya ba abin da zamu ce sai dai Allah ya kai damo ga harawa. Saboda haka mai gidan ruwa ka tafi kenan, haihata haihata kai da mulkin karamar hukumar Dawakin Kudu.
Sai dai fa Aliyu Fillo Daban na shaida hakan a daidai lokacin da shi kuma Ɗanlami Baban Kwamanda ya shigo da tariyar baya kan yadda ya ce gwamnatin mai ci ta mai da jihar Kano baya ta fuskar ci gabanta.
Da Kwankwasa da Abba a siyasance hallaka jihar Kano suka zo yi, ba don wani abu ba. Duk mutumin da yake kishin kasuwanci a Najeriya ko a jihar Kano ba za a gan shi da jar hula ba. Idan har yana kishi ba za a rushe filin Idi yana ji yana gani ya ɗau jar hula ya ci gaba da sawa ba. Ba dalilin da za a rusa daula kuma ka gan shi da jar hula yana sawa ba. Wanda yanzu idan ka duba mai girma Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya daɗe iya sanar da al'umma kar a yi wannan jam'iyya ta kayan gwari. Sannan shi kansa Garba Kore ya daɗe suna maganganu akan cewa.
Kada a sake a yi wannan jam'iyya ta kayan gwari.
Amma ai gamsuwa ce, tunda ku ne watakila kuke da wannan fahimtar, su kuma al'ummar da suka yi sun gamsu da wannan abin da aka
yi. Shi isa muka fahimtar da iyayenmu na birni da iyayenmu na karkara kar a bar Rabi'u Kwankwaso. Ka duba duk irin gudunmawar da Kawu Sumaila i bayar a cikin tafiyan nan, wallahi inda ba dan Kawu ba, ina tabbatar maka Gawuna ba zai haɗu ba. To durowar Kawu can gurin da Kabiru Alhassan da irin su ɗan tsinken nan, ita ta ba da damar da suka zo suka ci zaɓe. Ka duba Barau Jibrin, ba dare ba rana yana taimakawa al'umma. To yanzu dan me duk mutumin da yake APC ko zai nemi takara ba zai irin wannan ba?
To daga waɗannan kalamai na Ɗanlami Baban Kwamanda, za mu ɗora ne da martanin da Rabi'u Basar Daune Sheka ya shigo yana yi wa Malam Ibrahim Khalil, biyo bayan wasu kalamai da ya tofa ga siyasar gwaninsa Malam Ibrahim Shekarau.
Malam Ibrahim Khalil, ya kamata duk sanda zaka zo gidan rediyo ka yi wa mutane bayanin irin rigar da ka sa a rana, domin al'ummar jihar Kano sun fa kallon ka a matsayin malami, amma irin maganganun da ka yi akan mai girma Sardauna Kano Malam Ibrahim Shekarau sun saba da maganganun malamai, sun kuma saba da maganganun dattijai, domin kai ka fito ka ce a lokacin Malam Ibrahim Shekarau baka taɓa neman wani abu na ci gaban al'umma an yi minti 60 Malam Ibrahim Shekarau bai maka approve ba. Ka manta da waɗannan maganganun, yanzu ka fito kake maganar Malam Ibrahim Shekarau ba shi da nagarta, ko dai kana so ka gaya wa duniya cewa abin da ka faɗa a baya akan Malam Ibrahim Shekarau bambaɗanci ne, saboda yanzu Malam Ibrahim Shekarau gwamnati ba ta hannunsa, yanzu kuma ka dawo kake Kwankwasa irin waɗannan bambaɗanci?
To amma ai shi ma ya kalubalance shi ne akan tsayar da ɗan takara, an ce ya tsayar kuma bai kai ba.
Jira, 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 jira. Lokacin da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci gwamnati, kace duk unguwar da aka bi a garin nan dattijai kuka suke suna Allah wadai, yara kuma suna murna. To yanzu yaya aka yi kuma ka dawo kake faɗan wai Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ka kushe a bayan zai ke nagarta? In haka ne, ka sa riga ce ta bambaɗanci irin yadda wani dattijo daga ɗan bata ya fito yake yi. Wannan ta sa mutane irin su Honorable Ali Asasa suka ga cewa duk wanda zai taɓa Malam Ibrahim Shekarau a shirye suke su yi daga daga da shi ko daga ina yake. Sardauna, hankalin ku ya kwanta.
Matashi Rabi'u Basar Daune Sheka kenan daga jam'iyyar PDP. To gabanin mu naɗe tabarmar shirin, ƙungiyar Waraka Gida 2027 da yardar Allah na sanar da sunayen shugabanninta na ƙananan hukumomi 16 da ke kudancin jihar Kano, waɗanda suka haɗar da Umar Abdullahi Lo Allo daka tsalle daga ƙaramar hukumar Bebeji a matsayin shugaba, sai mambobinta da suka haɗar da Sani Ɗan Soshiya daga ƙaramar hukumar Kiru, sai Gambo Mai Yadi daga Ƙaraye, yayin da Sama'ila Ubale yake daga ƙaramar hukumar Gaya, sai Isa Ɗan Garba daga ƙaramar hukumar Ajingi, Albasuna da Sabo Tijjani, sai ta kai ke da Sadi Hamisu, yayin da Bala Alhaji Sunusi ya fito daga ƙaramar hukumar Sumaila, sai Isiyaku Ubale daga ƙaramar hukumar Rogo, yayin da Alhaji Kabiru Ɗan Amana ya fito daga ƙaramar hukumar Rano, sai Isa Sani daga ƙaramar hukumar Bunkure, yayin da Murtala Sani ya fito daga ƙaramar hukumar Garko, sai Musa Garba daga ƙaramar hukumar Kibiya, yayin da Yusuf Yahaya ya fito daga ƙaramar hukumar Tudun Wada, sai Gambo Usman daga ƙaramar hukumar Doguwa. Kuma da wannan ne za mu naɗe tabarmar shirin. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Soron Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan Allah sa damu da alkhairi.